بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Juma'a 24 ga watan Safar, shekara ta 1448 hirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai da 7 ga wata na 8 shekara ta 2026 har miladi. Tafiyar masu littafi na fiqh sunna, muna bayani akan harkar arme ko? Yanzu mun kare huququl madiyya ko huququl maliyya, yau kuma za mu shiga huquq ghairul madiyya, haƙƙin arme amma ba kuɗi ba. Mun fahimta, wanda ba madi ba. A zama mu na 99 daidai. Malam ya ce taqaddama anna min huquqiz zawjati ala zawjiha, ya gabata lalle daga cikin haƙƙin mata akan mijinta, minha ma huwa madi, akwai wanda harka ta likin kuɗi ne, wa huwa al-maharu wa nafaqatu, akwai sadaki, akwai me ciyarwa. Wa minha ma huwa ghairu madi, akwai wanda kuma ba me ba ne, ba kuɗi ba ne, wa huwa ma nadhkuruhu fi ma yali, shine za mu ambata maka shi kamar haka. Na farko akwai husnul mu'asharatiha, kyautata zama tare da matan, kyakkyawar zama, kyautata zama da ita. Awwalu ma yajibu ala zawji li zawjatihi ikramaha, farkon abin da ke wajaba akan miji dangane da matar shi mai girma mata, mutunta ta, wa husnul mu'asharatiha, da kyautata zama da ita, wa mu'amalatuha bil ma'ruf, kuma ya kamata mu'amala zamantakewa bisa kyautatawa, wa taqdimu ma yumkin taqdimuhu ilaiha, da gabatar mata abin da zai iya gabatarwa a gare ta, mimma yu'allifu qalbuha, abin da zai iya kwadaitar da me da zukata da zuciyarta. To mun fahimta. Fadlan an tahammuli ma yasir minha, kuma ƙari akan haka yi ka jurewa abin da za ta yi kamishi. Na ɗaya, ya gabatar mata abin da ya sa me ita mace sai an yadda za me sato zuciyarta, ita abu kaɗai ke sato da me da zuciyarta. Kuma ƙari akan haka ya yi tahammul, ya jurewa ma yasduru mina, abin da ke wuta daga wajen me matar shi, wasabaru alayhi, mun fahimta, kuma ka haƙuri akan wannan mummunar me halaye da take yin shi. Domin Allah ya taya mana wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su a bisa kyautatawa. Fa in karihtumuhunna, in kun kyamata matan naku, saki ma baya yi. Allah ta fa asa an takrahu shay'an, sai ku je ku kyamaci wani abu kuma wa yaj'al lahu fi khairan kathira. Wa min mazahir iktimalil khalqi wa numul iman an yakuna al mar'u rafiqan ma ahlihi. Kajwa daga cikin mazahir, alama ta nuna cewar mai cikar halittar mutum, iktimalul khulq wa numul iman, da haɓakar imani, to shine mutum ya yi ka tausasawa a iyalan shi, ya ka rifik, ya ka tausayin su, ya ka tausasa musu. Ya ƙulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ta akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa, wanda ya fi cikar imani a cikin mu'minai wanda ya fi su kyawawan ɗabi'u. Wa khiyarukum, mafifitanku wanda suka fi matsayi a cikin ku, khiyarukum linisa'ihi. Idan aka zo a bakanka aka tambaye ku, wai me za ku ce gaba ne? Suka ce kai, mutumin kirki ne. Aka je gurin kasuwancin ka, a mutumin kirki ne. Aka je gurin aikin ka, ai mutumin kirki ne. Aka to yanzu an baka maki, bari mu je mu tambayi iyalanka. Suna bata ka, Allah ce duk wancan abin za su kai ka. Mun fahimta, duk wancan abin za suka yabe ka. Khiyarukum, zababbunku su ne mai zaɓen ku a wajen me? A wajen iyalansu. Kenan gida ya yabe ka, iyalai su yabe ka, shine yabo, ba me ba, ba titi ba, ba abakai ba na gari da makamancin shi. Shi yasa duk wata mu'amala, duk wata ba wanda ya san kai wane ne sai iyalanka. Ko mahaifiyar ta haife ka ba ta sanin kai ko wane ne kamar me, kamar iyalanka. Barantana abakai wanda su sai an gama me akan titi. Wa ikramul mar'ati dalilu shakhsiyatil mutakamila, kuma kaga mutunta mace dalili ne na shakhsiya mutakamila, a samu cikar me mutuntakar mutum. Wa ihanatuha, walakanta ta, alamatun alal khissati wal lu'am, alama ta me ta dana'a ta mutum ya zama to khasis ne ba kowa ba, kuma da me da kaskanci.
Yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam: ma akramahunna illa karim wa ma ahanahunna illa la'im. Ba mai mutunta mata sai mai mutunci, ba mai walakanta sai walakantacce. Daga bakin shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa min ikramiha, daga cikin mutunta ta da karamata, at-talattuf ma'aha wa muda'abatiha, tausa mata da wasa da ita. Wa qad kana Rasulullahi yatalattafu ma Aisha, annabi na tausasa tare da ummina Aisha, Allah kara mata yarda. Fa yusabiquha, annabi har tsiriri suke da shi da Aisha, tsiriri ma. Taqulu, tana cewa sabaqani Rasulullahi, annabi ya ce mu zo mu yi tsirere, fa sabaqtuhu ala rijlayya, da kafafuna na me na riga na tsere mishi, ya ƙyale ta. Falamma hamiltu laham, da ta yi kiba, ya ce to zo a rama, zo a yi tsire, kin shirya? Ina, ba ta iya ba, ta yi jiki. Sabaqtuhu, nace annabi zo a yi tsire ne, ina, fa sabaqani. Fa qala ta hadhihi bi tilka sabaq, ya ce ramuwa ce ɗaya da ɗaya, a can da kin wuce ni, ni ma zina yi me shine muda a bakin. Mun fahimta abin da ɗabi'a mace ne kewa da makamancin shi. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud. Wa rawa Ahmad wa ashabu sunan annahu sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ce kullu shay'in yalhu bihi ibn adam fa huwa batil. Duk wani wasa da dan adam zai, annabi ya ce shirme ne, illa thalathan, sai wasa guda uku. A ramihi an qausihi, mutum ya koyi halbi, wa ta'dibihi farsi, da ladabta mai doki dan aika mishi, koya mishi training. Na uku, wa mula'abati ahli, da wasan mutum yake da iyallan shi. Fa innahunna min alhaqi, wannan wasa ne na gaskiya, tunda su biyun na hoto na hoto ne, yana cewa aidu lahunna masawatu min quwwa, shiri ne shi, wannan kaga wasa ne na gaskiya. Shi kuma wannan iyalai sai da shi me tabbatuwar alaka za ta yi ƙarfi tsakanin magidanta. Wa min ikramihinna, daga cikin mutuntata, an yarfa'aha ila mustawaha, ka daga mace zuwa ga matsayinta. In ta yi abu ka kumbura ta, ka gwada mata in ba ita mai kaza to ita haka take so, amma ta yi kazan, ta yi kazan, kawai kai baka gani, to kullum alaƙar armi baya take. Wa an yatajannaba azaha, ya nisanci cutar da ita, hatta walau bil kalma nabiya, ko da da kalma ce wanda za ta mata ne nubu, za ta yi matsayin cutarwa kin. Fa an Hakim bin Muawiya radiyallahu anhu qala qultu, nace ya Rasulullahi, ma haqqi zawjati ahlina alayhi, me haƙƙin mata ɗaya mu akan mijinta? Qala an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita in ka ci, wa taksuwa idza iktasaita, ka tufatar ita in ka yi tufa, wala tadribul wajh, in zaka buga banda bugun huska, ba marin mace, wala tuqabbih, kar ka munana ta, kar ka musguna ta, wala tahjur, kuma kar ka yi hushi, kar ka yi yaji, illa fil baiti, sai dai a gida. In ka yi hushin ma sai ina? A gida. In akwai ɗakuna masu yawa, ka shiga ɗakin ka karihe, shikenan. In ɗakin ɗaya ne, ka bar mata ɗakin, kai kawo saman soro kai me ka kwana, kana gidan dai. Mun fahimta? In ka ja kuranga ka hau, shikenan, ta yi ka sabko kai me ka kiya kawai, kai ma ka yi, amma ya zama to a cikin menene? A cikin gidan ne. Mun fahimta? Kar ka bar gidan. Mun fahimta? Kai ne aka ba dama kai fushi ma kai yaji, ba ita ba. Mun fahimta? Wal mar'atu la yutasawwaru fiha al-kamal, ita mace ba inda za ta zama to kamila, ka ce ka ganta daidai, ai baka isa ba, bai yayuwa ne. Wa alal insani an yataqabbalaha ala ma hiya alaihi, wajibi akan mutum ya amshe ta ayyana take kawai, ayyana take kawai za a zamana. Yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ta istausu bin nisa'i khaira, ku yi ka zama alkhairi tare da mata. Fa innal mar'ata, domin ta mace, khuliqat min dhil'in a'waj, an halice ta da ƙashin haƙarƙari wanda fi kowanne karkacewa. Wa inna a'waja ma fi dhil'i a'lahu, inda yafi ko ina karkacewa a jikin ƙashin haƙarƙari na can sama. Fa in zahabta tuqimuhu kasarta, in ka ce kai sarkin ƙarhi ne, sai ka miƙe wannan ƙashin, karya shi zaka yi. Mun fahimta? In har ƙarfi kake ji, in za ta yi girki, ka je ka ɗauka ka karya shi mana, ba halayenta ba, halin da baya me, in ka ce karya shi zaka yi. Wa in taraktahu, in kuma ka ƙyale shi, lam yazal a'waj, haka zai tsaya dai a me, a karkacen. Dan haka fastausu fi nisa khaira. A wata ruwaya ce in ka ce ka karya shi, karya wani menene? Sakata shine.
Wa fi hadha, a wannan hadisin, isharatun, akwai nuni, ila anna fi khuluqil mar'ati iwaj tabi'iyan. Mun fahimta? Yace ishara ce a ɗabi'ar mace akwai me? Iwaj, karkata. Akwai awaj, akwai iwaj. Iwaja karkata ta me? Ta ɗabi abu yanda yake, abin da ya zanto ma'anawi, abin da ba a ganin shi shine iwaj. Amma awaj abin da ake gani, kamar katanga ta karkace, sai ka ce fiha awaj da wasali sama. Amma iwaj abu ne ma'anawi, sai a ce fulani fi kalamihi iwaj, kenan ba ya zance ɗaya. Ko fi khulqihi iwaj, bi ma'ana ba shi da ɗabi'u masu kyau. Wa anna muhawalata islahi, ƙoƙarin sai ka gyara halayen mace, ghaira mumkina, ha ba ba ne mai yiwa. Wa annahu kadhil ilmi iwaj, mun fahimta, al mutaqawwis, shi tamkar a ƙarƙari ne karkatacce wanda ya tankwasa, alladhi la yaqbalu taqwim, bai buƙatar a miƙe shi. Wa ma'a zalika, amma duk da haka, fala budda min musahabatiha ala ma hiya alaihi, dole ka zamna da ita a yanda Allah ya yi ta. Wa mu'amalatuha, kamata mu'amala, ka ahsani ma takunu mu'amala, ta fuska tafi kowace inganta nagarta wajen mai mu'amala. Wa zalika la yamna'u min ta'dibiha. To kaji, kar ka zama to da yi ka ce annabi ta bisa gyaru ba, ka ki hana ta, ka ki kaza, kawai ka ce ai bata haka nan. A'a, duk da haka sai ka ladabtar da ita. Ba dan an ce ba kashinta ana ta karkatacce ne kawai a bar mata abin da ta mi abin da ta ga dama. Ce maka dole ne, wa zalika la yamnu min ta'dibiha wa irshadiha ila sawab, ai ka faɗakar ita hanya mafi daidai. Idza i'wajat fi amri min umuri, duk lokacin da kaga ta bar ta saki hanya, to za ka mayar da kan me? Kan hanya. Wa qad yughdi ar-rajulu an mazaya zawjatin, an mazaya zawja wa fadliha. Yughdi, ghadd al-basar, yughdi. Wani lokaci za ga miji kawai sai rumtse ido ya bar ganin kyawun ɗabi'un matan shi, kawai muni yake kallo, kin yi kaza, kin yi kaza, bai kallon mazaya, maziya take da su. Duk matan da ka sani a duniya tana me? Tana da mazaya. Akwai baiwar da Allah ya mata, dan ma kace barin ta muni, ai na sake ta. Yo, ai tana da maziya wanda za ka aro mata da wata maziya. In a wannan ɓangaren tana maka wani abu maras kyau, to tana yawa za ka saka ta ka armo mai abin da kake son, amma ita kuma bata da abin da wata take da shi. Kowa na da, yana da maziya, kowa na da wasu ɗabi'u da Allah ya mishi wanda bai wani ba. Wanda ka mata mai haƙuri ce, amma kuma ba ta kula da, ba ta maka hidima. Wata ka mata abin da kake so a maka hidima, amma ba ta ɗaukan, ba ka mata magana, kana gaya mata ba dai kawai ta hurzo maka. Ita ba ta mai da abin da kake so a maka, amma ita ba a gyara mata ba kuskurenta. To kowa akwai me? Akwai abin da Allah ya mishi. To shine sai ta maka menene? Mu bar rumtsa ido. Kad yaqdi ar-rajul, wani lokacin namiji yana rumtsa ido an maza ya zauje wa fadaila, tana da falala. Ba ka sanin haka sai da kuka rabu. Shi yasa lokacin rabuwa take da dan daɗi ma, ba ka sanin kimar mutum sai ka me? Sai ka tai ko ka an ka sai ka zama ashe ka ashe wata da gurinta. Saboda mai kowa akwai abin da Allah mai, abin da Allah mishi bai ba wani. Sai ta wai tajassadu fi nazarihi, mun fahimta, ba'd ma yakrahu min khisaliha, sai ka tarewa a ganin ganin idan shi sharan abin da bai so da gare ta. Ai ba ta da haƙuri, ai ta mun kaza, ai ta mun kaza, ai ta mun kaza. Shi kawai shi wannan kadai yake gani, bai ganin yana barcin sahi take tashi ta mishi zazahi, ta wanke kwanuka, ta share mishi gida, ta yana barcin shi. Ya dawo daga gida, daga gari, kafin ya tantance shi ya zube ya barci. Ita a lokacin sai ta yi kaza, sai duk bai ganin wannan. Inda za ta bar shi gidan a kwana 3, gidan bai ya shigo ba. In ya ci kwanan ma a nan zai yadda shi, ran da ya zo zai ci wani tuwon ya wanke yi ya sake zubawa. Amma yanzu kana ci a ɗauka a je a zuba, kana zamne, kana zamne, isa sai mai gida. Wallahi da za a ce aikinsa za a ba maza, ana da kullum rabo za a kai. Kana zaune fa, ka ga ruwan yana kusa, tana waje, sai ka kira ta zo daga waje tana aiki, kuma ta zo ta miƙo maka wannan ruwan, kuma kawai ka za ka ɗauko shi ba kawai ina yake ka kaza, kuma ta dafa kenan, kuma har wani umarni zo So kake a lokaci guda ta maka aiki uku, ko baiwar Allah ta yi wannan kin, ta saka ta yi, ta yi wannan kin, amma duk da haka ba kai ma kake da za ta yi ɗaya kawai kace maka ta yi bai daidai ba. A barka da zama da yara kadai, a barka da kula da kadai, an ƙara shi kai bar zai wannan girkin ma kadai, a yi kaza, a yi kaza. To shi yasa muka me wani lokaci muka me wa yatajassadu fi nazrihi ba'd ma yakrahu min khisaliha fa yansahu al-islam. Musulunci na maka nasiha bi wujibul muwazana, ana son ka adalci, kai ka aunawa baina hasanatiha wa sayyi'atiha, tsakanin kyawun ta ɗabi'u da me da marasa kyau. Wa innahu idza ra'a minha ma yakrahu, in yaga abin da baya so daga gare ta, fa innahu yara minha ma yuhibbu. To ka tana wata ɓangare kaza ka ga me abin da kake so. Yaqulu rasul sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya ce la yafruku mu'minun mu'minatan, kada mumini ya kyamaci mumina kawai ga ya tsane ta. Me yasa? In kariha minha khulqan, in akwai wani halayen ta bai maka ba, radiya minha khulqan akar, kuma ta maka nan da kame za ka da shi bai ba a ce ta ai 100% gyare kai ma ba ce ki ba ne kana ma ta yi game ta yi ka dama dama ya kuma gidajen da diya kusa me mata masu yi su me sun yi su dama dama. Wallahi akwai wani zaman da matar da suke in ba dan haƙurin matar ba bai kai ba a zauna a me a zauna da shi, amma za ta jure ta yara, ta ɗauki kaza, ta ɗauki duk ta shanye shi, wanda inda wani zaka wa zama ba kwai ba da shi, amma za ta juye. To shi ta annabi duk lokacin da ta maka ba ne ba tuna in kaga ta nan bai ba, to ka tana wani halaye ɓangare guda ma shiga siyana ko ai me ya ciwo to a tsaya ne itiyanu ko arjulu zawjata ko siyanatuha, ana saka mata siyana, kare ta. Ka san siyana in kana da suna kana mata siyana, aure ta kama siyana, kai ka bata kariya, ka can taɓaci in kwana biyu ka zo ka mata mise à jour, ka mata me ita mace dole sai da siyana ke, sai da kare ta. Wa yajibu ala zawji an yasuna zawjatahu wa yahfazaha, ya kare ta, ya kiyaye ta min kulli ma yakhdishu sharfaha, duk abin da zai ta mutunci to dole fa ya tsaya shi. Wa yaslimu irduha, ya kare mutuncinta. Wa yamtahinu karamatiha, kuma yaka jaraba imtihan menene a nan bilha, wa yamtahinu maza karamatiha, yaka yasun nau'in ne mutarati ne min siyana. Wa yu'ridu sum'atuha liqalati su, kuma yaka taka mata birki sum'akinta, kan sunanta ya kai ayi ka faɗin mummunar magana ne a kanta. Wa hadha min al-ghira allati yuhibbu Allah, wannan shine kishin da Allah yake so mutum yawa iyalan shi. Duk abin da za ta zubar da mutunci, za ta yi kaza, dole ka taka mata birki. Kawai ba soyayya ba, a ai amarya ce, ai kaza ce, ta yi kaza a jumle, ta yi kaza a jumle, bai yayuwa sai ta zuba maka mutunci, ta zuba mata mutunci. To dole kai duk abin, wannan shine gira, wannan shine me ghaira da ake so, kishin da musulunci ke so. Rawal Bukhari an Abi radiyallahu anhu anna rasulullah qala inna Allaha yugharu, Allah kishi yake, wa innal mu'mina yagharu, kuma mu'mini ma yana kishi. Wa ghairatullahi, kishin Allah, an ya atiya al-abdu ma hurima alaihi, kawai Allah ya ga bawa ya aikata abin da aka yi aka haramta mishi. Wa rawa Ibn Mas'ud radiyallahu an annahu salawatullahi wa salamu alaihi, annabi tsira da aminta ta gare shi, kala ma ahadun aghyaru min Allah, babu wanda yake Allah me kishi. Wa min ghairatihi, daga cikin kishin Allah, harrama alfawahisha, Allah haramta aikata alfasha, ma zahara mina wa ma batan, ta bayyana ta ɓoye. Wa ma ahadun, babu ɗaya ahabbu ilaihi almadah min Allah, wanda yayi san ayaba shi kamar Allah, babu wanda yayi san yabo kamar me, kamar Allah. Wa min ajli zalika, sabida haka ma shi asna ala nafsi, ya fara yaban kanshi da kanshi. Kai bakan ka Allah ta wala tuzakku anfusakum, amma Allah ta shi ya yaba kanshi da kanshi dan ya ga maka buƙata yake me ya kai aban kamar shi. Sai ta wa ma ahadun ahabbu ilayhi al'uzr min Allah, babu wani wanda yafi son a kai mishi hamzari, a kai mishi uzuri kamar wa, kamar in kai abu kai me. Min ajli zalika, sami da haka ne ma arsalar rusula, Allah ya aiko maka manzanni, mubashirin wa munzirin, maka albishi, maka me gargaɗi. Dan Allah bai so maka komai sai da me, sai ya aiko maka me, sai da uzuri. Warawa aidan anna Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu kala, ya ce law ra'aytu rajulan ma imra'ati, ya ce wallahi da zan ga wani namiji tare da matata, La darabtuhu bis-sayfi ghayr musaffahin. Ta wallahi da zan yi me, da zan sare shi takobi ko ma waiwaya ban na yi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce, a ta'ajabuna min ghairi Sa'ad? Wai yanzu mamaki kuke dan Sa'ad yana kishi? La ana aghyaru minhu. To kaji annabi, to wallahi ina hishi kishi, wallahu kuma aghyaru minni, ni kuma Allah yi ni kishi. Wa min ajli ghairatullahi, sabida kishin Allah ne, harrama al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Allah ya haramta alfasha ta bayyana da ta ɓoye. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma'aikin Allah ya ce, thalathatu la yadkhulu jannata abadan, mutum ku ba sa shiga aljanna hal abada. Na farko shine addayuth, wanda baya kishin amma fahimi kala.
لا يدخلون الجنة.
To ya ji hadisin a halalu ne aqul mai muna nawa uwa shi baya shiga me a ƙetar shi na sam yawa aqul walidayhi, me mai bata uwayen shire, wanda bai wa uwayen shi biyayya, shi wannan da shi da aljanna sai daga ana yi. Wadda youth, da wanda ba shi da kishin iyalan shi, ko aka ta zuba da mutuncinta, ko aka yi kawai ya shiga ya fita, magana ta ƙare. Warijilatu nisa'i, da mace mai kamar maza, bi ma'ana da mai take ɗabi'u irin na me, irin na maza. روى النسائي والبزار والحاكم وقال سيء الإسناد. وعن عمار بن يسار أن الرسول قال: ثلاثة لا يدخلون الجنة أبدا: الديوث، wanda ba shi da kishin iyalan shi, warijatu minan nisa, da mace mai kamar maza. Ba kun sa baki magana, kun sa ai halittar Allah ce ita wannan. A al mace kuma mai kawai ita me, ita kawai ta ga tana shiga irin da mata. Wa mudminu khamar, da mai shan giya. Qalu, suka ce, ya Rasulullahi, amma mudminu khamar faqad arafnahu, shi ma shayi mun san shi. Fa da youth, to waye da youth? Cha alladhi la yubali man dakhala ala ali, shi ne bai damuwa waye shigo gidan shi ko aka. Qulna, muka ce, famar rajulati min nisa? Qala allati tushabbihu rijal, mai kamantacce na da me, da maza. Rawahu Tabarani. Qala Mundhiri wa ruwatu laysa fihim majru, a cikin babun da aka wa jarh kenan duka dai me suka ne. Wa kama yajibu ala rajuli an yughara ala zawjati, kamar yadda ya wajaba akan miji yayi kishin iyalan shi, fa innahu yatlubu minhu an ya'tadila fi hadhihi al-ghira. Ana nema kai kishin naka mai tsaka tsakiya, kan ya kai ga mummunan zato. In ta fita baka yarda ba, in kaza, kullum kana cikin zato. Kishin ya kai kishin da mai duk ta kwanta kana bibiya, duk abin da ta yi kana bibiya, kawai kai kana ta me sakewa. Mun fahimta? Fala yubaligu fi isa'ati zanni biha, kar ya zurfafa wajen mai muna mata zato. Wala yusrif fi taqasi kulli harakatiha wa sakanatiha, kar ya wuce iyaka wajen bibiya duk motsinta da zamanta, ina za ta, komai kace sai ka bibiya. Wala yuhsi jami'a ayubaha, kar ya fara lissafi duka laifinta, kin yi kaza, kin yi ƙunshi, kullum lissafi me, kullum yana wurdi akan me, akan laifukanta, yana lissafa su. Fa inna zalika yufsidu al-alaqa zawjiyya, domin haka yana ɓata zamantakewar arme. Wa yaqta'u ma amara Allah bihi an yusal, yana yanke abin da Allah ya umarci a sadar da shi. Ya qulu Rasulu sallallahu alaihi wa sallam, annabi yana faɗa fi ma yarwihi Abu Dawud, hadisin Abu Dawud wato da Imam Nasa'i da Ibn Hibban daga Jabir bin Ambara, innal mughirata, mun fahimci, inna min al-ghirati ma yuhibbuhu Allah, daga cikin kishi akwai wanda Allah yake so, wa minha ma yubghiduhu Allah, akwai wanda Allah ke kyamata. Wal ghira allati yubghiduha Allah, kishin da Allah ke kyamata, fal ghira fi ghairi riba, kawai kai ka kishi cikin abin da ne ba shakku ba kake, ba zato ba, kawai haka na ana zaman kawai kace ai kai baka ba, ai sai ka bincika kaza da makamancin shi. Wal ikhtiyalu alladhi yuhibbuhu Allah, kishin da yake so mun ƙetar ko, amma al-ghira allati
ومن
ومنها ما يبغض
ومن الخيلاء ما يحبه الله.
To mu je cire ta ne a riba. To can yake maka ne A yawa, mun fahimta. Wa mina ma yubghiduhu Allah, ko akwai da yake wa min khayla khuyala, daga jiji da kan da Allah yake so. Mun fahimta, da khuyala akwai wanda Allah yake so. Wa mina ma yubghiduhu Allah, fa amma al-ghira allati yuhibbu Allah fal ghira fi riba. Mun fahimta, mun fahimta. Kishi wajen me? In kana shakkun abu, to sai ka fara kishi akan abu. In akwai dala'il, in akwai ƙari'in ƙarina da take nuna kan wannan. Amma wanda Allah baya so, babu shakku kuma ana zaman lafiya, kace kai kai raba anya ba shakunta ba kake kaza da kaza da makamancin shi. Wal ikhtiyalu alladhi yuhibbu Allah, mun fahimta, ya ce irin tamakar da Allah yake so. Mun fahimta, ikhtiyalu alladhi yuhibbu Allah shine ikhtiyalu rajul bi nafsi inda al-qitali, a hilin daga waye isa ya huto a lokacin kake me kake tamaka, to wannan shi Allah yake so. Dan me ban tsoro ne, dan a ba me makiya tsoro. Wa inda sadama, mun fahimta, ya me abin da ya zo maka me kai kwatsam ba shiri. Mun fahimta, kamar abu ne ya same ku, to amma ai firgici ne. To in ka firgita, al'umma za ta yi, za ta firgita, sai ka daki kawai kai ta maza. Ba tsorata bace ba kai ba, a dan me kariya ce, dan kana firgita to duka watsi watsi ya ce za su gaba kiɗan shi. Mun fahimta, dole kai me ka jajirce, dan me a gwada kamar a ce wanda kaga wata tamaka da ke a ba tamaka bace, in yanka da gudu babu wanda zai me, babu wanda zai tsaya, ta dole ce. Mun fahimta. Wal ikhtiyalu alladhi yubghiduhu Allah al ikhtiyalu fil batil, jiji da kaina wanda ba gurin shi ba. Wa qala Ali karamallahu wajhu la tukthir al ghira ala ahli, kar ka yawaita kishi akan iyalanka, faturama bisu'i min ajlika. Mun fahimta, hatta kai a zargita da muna abu sabida kai. Mun fahimta, kwana kan itiyar rajuli.